Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
So da farko za mu so mu san sunan malam.
Sunana Ahmad Tijjani Aliyu.
So masha Allah. So malam, za mu so me musamman makasudin fitowa wannan zagaye da aka fito a tsakar rana a wannan lokacin?
To, makasudin fitowa dai wannan zagaye, kamar yadda aka sani, don nuna farin ciki da murna da sami fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma a ƙasan nan, wato an sani maulan mu Sayyid Hafizahullah Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, wato ya sunnanta wannan sunna tsawon shekaru don ya zamto cewa a fito a nuna wa al'ummar duniya ma baki ɗaya cewa mu muna da tsananin soyayya da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma wannan ya zamto cewa yanzu garuruwa da ko ina sun ɗauka. Yanzu wannan muzaharan zaka ga cewa gamayya ce ta ɓangaren su almajiran Sayyid Zakzaki Hafizahullah da yan uwanmu yan Kadiriya da yan uwanmu yan Tijjaniya da sauran ma al'umma gari baki ɗaya. Saboda haka makasudin fitowar mu shine nuna farin ciki da murna da samuwar fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
To masha Allah. To malam, za mu so mu san wane irin kira za ka yi ga al'umma a wannan lokaci haka?
To, kiran mu ga al'umma shine shi manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ramzi ne na haɗin kai. Manzon Allah na kowa da kowa ne. Saboda haka al'umma su fito, wato su koma bigire doro na abinda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ɗora su. Menene wannan? Shine tafarkin Alƙur'ani, wanda shine wato kundin tsarin, wato tsarin rayuwa ga baki ɗaya ga al'umman musulmi. Duk wanda ya amsa sunan shi musulmi, to Alƙur'ani shine makomarsa, shine wanda zai bi a tsarin rayuwa. Kuma wannan shine kiran da Sayyid Hafizahullah yake yi, a koma doron Alƙur'ani da koyarwa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wannan kuma shine zai zama maganin dukkan matsalolin duniya ga baki ɗaya. Duk matsalolin al'umma shine wato sakin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mai amfani da watan Maulidi, mai amfani da fito wannan tamu, mu dunkule mu haɗa kai, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To idan muka haɗu, muka dunguma zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to shikenan duka matsalolin mu za su warke. Wannan shine makasu, shine kiran da jagoran mu yake ko da yaushe, cewa a zo a haɗu a haɗa kai domin mai a tinkari wato zalunci, a kakkaɓe zalunci, a tabbatar da adalci, wanda shine makasudin, shine kuma koyewa Alƙur'ani na.
To masha Allah. So malam, wani fata za ka yi wa wannan gidan TV mai albarka na Ansarul Mahdi Channel TV a irin wannan lokaci?
To shi wannan gidan TV na Ansarul Mahadi, alhamdulillahi muna godiya ga Allah da samuwarsa, domin akwai abubuwa da yawa na ci gaba da yake yadawa na wayar da kai da isar da saƙo. Saboda haka muna masa fatan alkhairi na wannan. Sannan a lokaci guda ba zan gushe ba, duk da wannan rana tamu ta farin ciki ce, to dai za ta juye ta koma ta jaje sakamakon abin da yake faruwa a duniya yanzu na maƙiya Allah, wato sahaniyoyi sahaniya yanda suka afkawa bayan Allah, wanda aka shahadantar da kwamandoji masu yawan gaske, wanda a ciki ma har ana ganin cewa shugaban Hezbollah Sayyid Hassan Nasrullah an shahatar da shi bisa koyarwar jagoranmu. Wato murna tana juyewa ta koma baƙin ciki yayin da wani abu na jaje ya faru. Saboda haka a ƙarshe muna jajantawa sahibul asr wa zamani, arwahuna lahu fida, muna jajantawa shugaban wato sauran musulunci ta Iran Sayyid Qa'id Ali Khamenei. A lokaci guda muna miƙa ta'aziyyar mu da jajenmu ga jagoran mu Sayyid Hafizahullah Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Allah ta'ala ya girmama ladan mu. Muna miƙa kuma ta'aziyyar mu ga dukkan al'umman duniya gabaki ɗaya, masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, masoya ahlul baiti, wanda wannan ba ƙaramin wato wata raziyya ce kuma, amma muna da yaƙinin wato wani mataki ne na samun nasara, domin mi kullun taken mu annasru aw shahada, kuma shahadan nan ita ce babban buri. Saboda haka kamar yadda shugaban Hezbollah na baya Abbas al-Musawi, Allah subhanahu wataala ya girmama shi da wannan babban daraja, to shi ma wannan mukaminsa da matsayinsa a wajen Allah ya kai ga samun wannan babbar daraja. Saboda haka muna mika ta'aziyyar mu ga al'ummar duniya gabaki ɗaya, muna masa murna, kuma muna wato muna yi wa, ba za mu ce albishir ba, muna musu kula da cewa lallai su saurari abin da za su girba dangane da mummunan aikinsu. Saboda me? Saboda ƙarya ba ta tabbata. Ko da yaushe gaskiya ce take ɗorewa, ƙarya rushewa ce. Duk wannan abubuwan alamu ne na rushewarsu, kuma in Allah da Allah sai ya nuna mana 'yantan Kudus, 'yantan al'ummar musulmi, ya zamto cewa addinin musulunci shi yake jagorancin duniya.
Masha Allah, malam, muna
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Farko za mu so mu san sunan malamin ne.
Insha Allah, sunana Muhammad Zahraddin.
Masha Allah. So da malam, za mu so miye makasudin, musamman makasudin fitowa wannan zagaye da aka fito a irin wannan lokaci na yanayin rana da zafi haka.
To, insha Allah, kamar dai sanin kowa ne cewa duk shekara muna wannan zagaye domin fitowa nuna murnar mu da ranar zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, domin nuna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalili shine yasa muke fitowa mu wannan zagaye na maulidi domin nuna farin ciki. Insha Allah.
Masha Allah. So malam, za mu san me na ga gasu da anko, wasu da raƙumai, ga raƙumai, ga abubuwa da dai. So me dalilin da yasa ake fitowa da irin haka, ga yara, ga da rawani haka? So muna so mu san me dalilin.
To shine, insha Allah, duk wanda ya karanta tarihi ya san lokacin da ma'aiki ya hijira zuwa Madina, a Ansar sun tare shi ana waƙen Dala Albadaru Alaina da raƙumi da ma'aiki ya shiga cikin garin Madina da shi, ana buga mandiri. To wannan yasa mu ma muka ɗauki wannan salo muke yi na hijira, ma'ana muna kwatanta mu zama matsayin mu kamar Ansar na Madina da suka tari manzon Allah. To wannan dalili shine yasa muke yin wannan al'amari, insha Allah.
Masha Allah. So malam, wani irin kira za ka yi ga al'umma a wannan yanayi da ake ciki haka?
To, insha Allah, ina kira ga al'umma cewa wannan yanayin da muke ciki ma na kuncin rayuwa, ba mu da mafita, kawai mu riƙe soyayyar ma'aiki, insha Allah za mu samu mafita a ciki, insha Allah.
Masha Allah, muna godiya malam. Allah saka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam.
Da farko za mu san sunan malam.
Sunana Jibrin Gudaji Kazaure.
To masha Allah. So malam, me makasudin fitowa wannan zagaye da aka fito a wannan garjin rana, ga zafi, ga yunwa, abubuwa da yawa?
Saboda nuna farin ciki ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Mu nuna farin cikin mu saboda yan tauri ko su ma su nuna su ma farin cikin su ga ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ubangiji eh.
To masha Allah. So malam, ga wata shiga gwanin burgewa da wasu da wuƙaƙe, wasu da gorika. So malam, me dalili Allah me da?
Wannan shine nuna kan cewa ko mazaje ne ba mata ba.
So masha Allah. So malam, wani irin kira za ka yi ga al'umma a irin wannan lokaci, al'ummar duniya baki da wani irin kira za a musu?
To masha Allah, ina al'ummar musulmi fatan Ubangiji Allah ya sa kowa ya fito a yi wannan taro na maulidin fiyayyen halitta. Ubangiji Allah ya sa kowa ya gane wannan kiran da malam yake yi, saboda shi wannan kira na kowa da kowa ne, ba malam yana kira ba ne ka zo ka shi, a malam yana kira ne ka zo ka bi tsarin Allah.
So masha Allah, muna godiya.
Yawa, na gode, Allah saka, na gode.